Da farko, menene sunanka?
Sunana Dauda Bakuna.
To Dauda, yau gashi an ce kamar ku fita a matsuguninku, musamman ku malaman makarantar gwamnati. Ya kuka ji da wannan batu?
To, a gaskiya kam ban ji daɗi sosai ba. Ban ba daɗi.
Amma a matsayinka na malami, ka yi ritaya ko kuma kana karantarwa har yanzu?
Na yi ritaya, shekara na kusan ana neman 8 kenan da ritaya.
Da ritaya. Kuma kana zaune a gidan gwamnati?
Ina zaune a gidan gwamnati.
Akwai an biya ka, an gama sallaman ka ne?
Ba a gama sallama na ba, ba bani kuɗin sallama ba har yanzu.
To gashi kuma an ce ka fita, ya za ka ji yanzu?
To, ni kam dai ina roƙon gwamnati da idon rahama, don Allah su dube mu, su ɗa mana hakkinmu da yana makale tun ba maka mu da muna kwatas ɗin nan ba. Mu samu barwa gurbi wa waɗanda suna aiki a yanzun nan, don ba son mu ne muna zaune a cikin kwatas nan ba. Don a kashin gaskiya hannayen nan daban-daban, wani Allah ya buɗe mishi ya samu ya gina gida ya fita, wani kuma Allah bai buɗe mishi ba. Don haka ni kamar ni yanzu ko yau yau ne aka biya ni hakki na, wallahi a bani kwana 2 zan fita, don ba so ne zama a cikin gidan gwamnati ɗin ba. Don haka ina roƙon gwamnatin nan don Allah duba mu ta idon rahama. Suma a tsaniyan da za a yi gyara abubuwan da suka faru har muka je kotu. Don abubuwan tun da daɗewa yana lalacewa. Don haka shi roƙon da nake wa gwamnati.
Kamar ma an ce ai gwamnati bata san da wannan ƙara da aka kawo ku ba. Kuna tunani suwa suka shigar da ƙaran kenan?
To, a kashin gaskiya ni kan ban san waɗanda suka shigar da karan nan ba. Na? Ban san waɗanda suka shigar da karan nan ba gaskiya. Don menene an shigar da karan nan, na ga notice an bani in fita. Ni illegal occupants ne. Kuma na zo na shiga gidan na yi aiki wa makarantar Aliyu Mustapha. Kuma wallahi aikin da na yi, haba, award da na samu ma daban-daban daban na hard working. Amma yanzu gashi abin yanzu wallahi a yanda ake mana nan gaskiya ba daidai ba ne.
Duk da aikin da kai da award da ka samu, yanzu an ce ka fita.
An ce in fita kuma ba bani haƙƙi ba. Shi yasa ina roƙon gwamnati don Allah ya duba mu da idon rahama, a biya mu ɗan kuɗin sallama mu da muke da sha a wajen su. Kuma mu da muna quarters a rubuta sunayen mu duka, a ce mana to ku fita. To wanda ya kwana ɗaya biyu to shine ya nemo a kan shi. Don ba son zaman muke so ba. Kamar ni kam wallahi ba daɗi nake ji ba. Don abin yana damuna a zuciya. Kuma rashin samun hakkin nan ne yake sa. Don Allah bai bani har na sai ko fili ko na gina wani wuri ba ko kaɗan har yau.